Da ta fassara Alƙur'ani da ra'ayi da fassara hadisi da ra'ayi kafirci ne. Allah bai halarta a fassara Ƙur'ani da ra'ayi ba. Allah bai da fassara hadisi da ra'ayi ba. Na riga na yi risala wacce nake da ita, Alƙaulul Mayas fi takafirin mukaffirina wa tafsiqil qiyas. A guri na yi shi, a wanda na je aka na saurari aka gawo mun hira wani malami ana ce da shi mai kaulasar. Ni kuma a wannan daren na yi wannan littafin da daddare a ɗakin da aka sauke ni, Alƙaulul Mayas fi takafiril mukaffirina wa tafsiqil qiyas. Yana nan littafin a cikin irin talife-talifen da na yi. Wato ayyas mutumin da zai da wayo ya fassara Alƙur'ani da dabara da wayo, to wannan ya fassara Qur'ani da ra'ayi, to wannan kafirci ne. Ko kuma da kiyastawan kamar wannan, ai kaga ya ce fasikanci a gwada cewa aya wannan cewa faman qudir alaihi rizquhu da kuma wannan faqadru lahu, hadisin Annabi da Alqur'ani daidai wa daida ne, ba a fassarta sai abin da Allah ya fassara Alqur'ani da kansa, ko kuma Annabi fassarta hadisin da kansa, ko kuma sahabbai suka riko fassara. Amma ba fassara to ai irin abin da muke gudu kenan, muka ce lallai a ilimin, saboda ai wannan kafar, wannan barakar da wannan kafar ba za ta toso ba, za ta ɗinku ba, mutuƙar ba a tsaya a ilimi sosai ba.